Salamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahraddeen.
To ‘yan uwa masu kallo da saurare, in ba a manta ba mun tsaya a daidai inda Annabi Ibrahim ya aikata abin da ya aikata ga waɗannan abin da mutanen suke ɗauka a matsayin alloli. Ya rataye gatari kamar yadda ka faɗa a wuyan ɗaya ko?
Na'am.
Suka zo sai suke tambaya wai shin
Wa ya aikata haka ga ko?
Ayar kenan nake
Eh, gaskiya ne. Alhamdulillah, Ustaz Zahraddeen, Allah ya saka da alkhairi. Ka san gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya abu ne wanda an daɗe ana yi. Sannan shugaban 'yan gwagwarmaya gabaki ɗaya bayan Annabi Nuhu shine Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Annabi Ibrahim da gangan ya yi abin da ya yi. Dan ai sun tattauna da mutanen. Yake cewa wa'annan da kuke bauta menene? Suka ce gumaka ne muna bauta masu, haka muka ga iyayenmu da kakanni. Yace yanzu kuna bauta ma wani ko ba bayan Allah? Ni Ubangiji na shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ni ina cikin masu shaida cewa Allah shine Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa. Suka ce aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Kace Ibrahim, wai da Allah da gaske kake ko wasa kake?
A'a.
Wai irin suna mamaki, da gaske ne wannan abin da yake faɗi ko wasa yake yi? Maganar da yake cewa wai allolin nan nasu ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfani. Wasa yake ko da gaske yake? Annabi ya ce da gaske nake. Suka ce kai mu tafi mu ba wannan yaron wuri. Irin wannan yaro ne. Eh, to shine Annabi Ibrahim sai yayi wani magana. Maganin da yayi kuma ya sai da ya tabbata wasu sun ji magana. Ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Annabi ya ce na rantse da Allah sai na yi wani kaidi ga waɗannan allolin naku bayan kun tafi wajen bautan ku. To wasu sun ji wannan maganan da ya yi cewa zai yi kaidi ga allolin nasu. To shi yasa da suka dawo suka ga an sassara allolin nasu, gumakansu, sannan kuma an rataya gatari ko abin da aka yi amfani da shi aka rusa a hannun shi babban. Annabi Ibrahim yana son ya nuna masa darasi ne da ya sa ya haka. To da suka dawo suka ga dai abin da aka yi ma allolinsu shine suka ce man fa'ala hadha bi aliyatina innahu lamina zalimin. Lallai duk wanda ya ma allolinmu wannan, to lallai wannan babban azzalimi ne, ya yi zalunci, babban zalunci. Sai wa'ancan da suka ji lokacin da Annabi Ibrahim ya ce zamma Yawwa.
Kaidi.
Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai ko mun ji wani ɗan matashi wanda yake ta ambatan wa'annan allolin, yana maganganu marasa kyau a kansu, kuma ya ce zai yi dama haka. Ana cewa da wannan matashin Ibrahim.
To.
Suka ce qalu fa'tu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Ce to ai ko yanda za a yi, a je a kawo shi a gaban kowa da kowa, kowa ya shaida. To dama manufan Annabi Ibrahim ke. Yana son kowa ya kasance a wurin a lokacin da za a mai tambaya dangane da abin da ya aikata. To aka zo da Annabi Ibrahim, kowa ya taru, dukkan mutane aka taru, da sarkinsu, da masu bautan wata, masu bautan taurari, masu bautan kowa yana waje, da masu bautan sarki. Sannan ka san shi ma sarkin sun fafata da Annabi Ibrahim.
Namarud kake.
Huwa Lamarud. Ko? Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji shine mai rayawa, mai kashewa, mai rayawa. Shi wannan sarki ya ce ai shi ma in dai wannan shi ne ya sa Ubangiji ya zama Allah, to ai shi ma yana kashewa yana rayawa.
To.
Ta yaya? Ka ji taurin kai irin na kafiri ya sa aka zo da masu prisoner guda biyu. Ɗaya ya ce je ka na yafe ma, ɗayan kuma ya sa aka kashe shi. Ya ce to ai gashi ya kashe wannan ya raya wannan. Ka ji dai Allah wa wani wauta, ka ji wauta. Annabi Ibrahim da ya ga ya biyo ta wannan hanyar, tunda mabiyan shi yawanci wawaye ne ba su gane ba. Sai Annabi Ibrahim ya canza salo. Sai ce to ai Ubangiji na yana fito da rana daga gabas ya faɗar da ita a yamma. To kai ka fito da ita ta yamma ka faɗar da ita a gabas. To da wannan ne Annabi Ibrahim ya rinjaye shi. To akwai wannan haushin da yake ji a zuciyan shi Na cin mutunci yake ganin an yi ne saboda an rinjaye shi da hujja.
Na cin mutunci.
Sannan mahaifin Annabi Ibrahim shi ma kana kaga har sun fafata har ya kai ga ya ce ya kore shi ma. Kaga shi ma akwai wannan da Masu bautan wata, Annabi Ibrahim ya rushe su, su ma akwai wannan damuwa.
Akwai wannan, eh, ƙwarai da
Masu bautan rana, su ma akwai damuwa. Masu bautan taurari duk akwai damuwa. To da gayya suka ce fatu bihi ala ayunin nas.
A tona asiri.
Eh, a kawo shi a gaban kowa da kowa. Saboda irin a yi ne a tona mai asiri. Da aka Kowa dai ya zo.
A zo da Annabi Ibrahim, kowa ya zo. To malam, za mu dakata nan. Inda kowa ya yi.
Shi kenan.
Masu kallo da saurare, a haƙuri, mun zo kan gaba. A daidai gaban nan in Allah yadda za mu tashi a shiri na gaba. Malam, Allah ya saka da alheri.
Jazakumullah khairan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
يا إلهي ومليكي أنت تعلم.